Yes. Wani ne? Jami'an tsaro a gidan nawa? Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, a gidan nan ne aka kira mu, shi yasa aka kwatanta mana muka zo.
A gidan nan aka yi kiran ku?
Mm.
A gaskiya ni ban kire ku ba.
Ni tunan na kira ku. Saboda mama ta ci ta da ke nesa na kira ku don ku hidda min hakina.
Ke?
Ha?
Haka ne kin bige ta?
Eh, ƙwarai na buge ta.
To me yasa?
Saboda a makarantar tasu ne aka kira na aka ce min tsawon kwanaki 3 ba ta nan ga zuwa karatu. Ni kuma na zazzane ta don ta san muhimmancin karatu.
Ke? Zo nan. Ke? Da gaske ne ta biye ki?
Eh.
Marin ki ta yi?
A'a.
Kulli ta miki?
A'a.
Kuma saboda makaranta ne? Ta taɓa bugun ki?
A'a, yau kaɗai ne.
Ok. Zo. Madam.
Na'am.
An shi wannan bulala. Daga yau duk lokacin da kika ji an ce ba ta je makaranta ba, to ki kira ni, da ni da ke za mu haɗu mu ba ta ɗan buro uban kashi.
To, insha
Sha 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 mara hankali da baki da tunani. Bari mu. Kin san hukunta yaro ba laifi ne ba. Sai dai kar a yi yadda za a raunata shi. Saboda idan har ba mu ba ɗiyanmu tarbiyya ba a matsayinmu na uwaye, to babu wanda zai ba su tarbiyya.
Tabbas.
Ƙarshe ma za su je su jawo maka matsalar da za ta dame ka ta dami ƙasarka.
Wannan
Don haka madan, a kula sosai.
Insha Allah.
Na gode.
Ok, da godiya nake.